إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Lahadi 21 ga watan Zulƙi'ida shekara na 1441 bayan hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Julin shekarar 2020. Wannan shine zai kasance infection, wato ciwon sanyi, kashi na huɗu. Na yi na kashi na ɗaya, na yi na kashi na biyu, na yi na kashi na uku, wannan shine kashi na huɗu. Abin da yasa nake yawan tattaunawa akan infection, ko kuma lokaci lokaci nake tattaunawa akan infection, shine nakan samu new discovery. In na yi discovering sababbin abubuwa, nakan so na faɗa wa mutane, saboda wannan abu ne da ya zama abin cutarwa sosai. Kamar yadda kuma ne mana bayani, wallahi mu koma ma abubuwa da suke natural, su ne za su taimaka mana, saboda wannan infection ɗin abu ne da yake jikinki already, bacteria ne da yake jikinki already, sai wasu yanayi yake sawa su yi growing su fara cutar da ki. Ashe ba abu ba ne da zaka ce wai in na warke na warke kenan. Wasu yanayi ne na rayuwa yake sanyawa suke wannan growing din. So ashe abin da mutum ya kamata ya yi shine ya ɗauki matakai, ya rinka using abubuwan da za su rinka taimakon jikin shi, su rinka kare jikin shi daga cututtuka, ba ma wai infection ba. In kuka duba yanzu rayuwar nan, komai namu yanzu ciwo ya cika mu, kuma wallahi ba komai ba ne, sakin natural abubuwa, gift ɗin da Allah ya mana da kyaututtukan da Allah ya mana, mun nuna ba ma so. Mu mun fi son abin da aka mayar da shi chemicals. Zaka ga mutane ana tururuwan zuwa asibiti, ana shan maganin asibiti, shi wato shi ba shi da side effect, shi wato ba shi da wani problems. Amma da yanzu mutum za a yi mai suggesting ya je ya sha wani maganin da aka yi na tablet, a misali an ɗauki wasu itatuwa, kamar yanzu yadda ake yin tablet ɗin habbatin sauda, yadda ake yin tablet ɗin tafarnuwa, yadda ake yin tablet ɗin hulba, ga su nan za ku gani, wanda in mutum yana sha zai taimaka mishi. Sai ka ji mutum yana cewa, saboda mu jahilci yan arewa ko jahilci Hausa Fulani, wai sai ka ji mutum yana cewa wai kansa. Duk wani abin da ya kama yanzu na tablet, zaka ji matan mu wasu na cewa wai kansa, amma kuma kullum muna zuwa asibiti muna shan magungunan da ake da chemical, su kuma ba za su sa mana kansa ba. So abu ne da ya kamata dan Allah mu fito daga wannan mentality din, mu rinka yin bincike, muna fahimtar wai me yake faruwa ne. Kuma kamar yadda mutane suke yawan kawo min complain, na yi shekara ina zuwa asibiti, na yi shekara 2 ina zuwa asibiti, amma ban warke ba, sai gashi ikon Allah ina shan maganin ki na warke. Nakan ce problem din ba wai daga wai zuwa asibitin ki ba ne. Problem din shine yanzu asibitocinmu yanzu ma sun cika da mugunta, ba za su baka magani mai ƙarfin da zaka sha ka warke ba. So shi yasa cutar ba ta mutuwa, in mata mutum na ɗan lokaci ne. Abin da nake gaya wa mata kullum, yau kin siya magani kin sha kin warke, sai ki ɗauki matakan da zai hana shi dawowa. Duk wannan yawon da kike zuwa na asibiti, ki ɗauki matakai. Yanzu kamar in kuka duba Indians, Larabawa, wa'inan Chinese haka da su Japanese, za ku gani su mutane ne da suke yawan using spices, wanda su wa'innan spices ɗin Allah ya sanya musu wasu irin healing powers, wanda zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ku ga duk suna amfani da su, suna abinci da su. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wasu daga cikin amfanin wasu daga cikin seeds din, da wasu daga cikin ƴaƴan itatuwan, da wasu daga cikin ganyayyakin. Akwai mutanen da ma yanzu waya su ce waya za Annabi ya faɗi magana shekara 1441, wai amma yanzu a zo a ce wai wannan maganar za ta yi amfani? Ai abubuwa suna canzawa. To me kuke nufi? Kuna nufin Allah ya canza shukan kenan bayan Annabi ya faɗa? Ai Annabi ya san da cewa zamanin shi zai wuce, amma ya ba mu wannan abin. So waɗanda suka ɗauka suna amfani da su, za ku ga ba su da wa'innan ciwuwukan. Yanzu kamar mu Hausa Fulani, ko kamar ma mutanen duniya yanzu gaba ɗaya, za ku ga mace tana girki, duk wa'innan spices ɗin, turmeric ɗin nan, su curry ɗin nan, su kimban nan, su masoro, kanumfari, tafarnuwa, cinnamon, duk wa'innan abubuwan Su ne ake sakawa a niƙa su a yi spices. To spices ɗin kanshi za mu ce ba mu da kuɗin da za mu sa a girki, sannan mu ba za mu iya cire kuɗi mu ba. Yanzu idan kika je gurin waɗanda suke ninnika spices, idan yanzu kika je da 2000, za su haɗa miki na yar na farfesunki da wanda zaki rinka zubawa a abinci, za su iya haɗa miki da na shayi. Iya kuɗinka, iya shagalinka, ki ninniƙo abinki. Wallahi idan yanzu kika je suka yi miki niƙan 5,000 ko suka yi miki niƙan 6,000, kika cire mako kika je kika yi wani, sai ki fi shekara kina amfani da shi. Wanda wa'innan abubuwan da muke sakawa a cikin girki su za su taimaka mana. Wani lokacin mukan ce Yarbawa ai su suna da using natural abubuwa, to mu me yasa ba za mu yi using natural abubuwan ba? To sai mun koma mu natural abubuwa, mata. Waɗannan abubuwan da muke rainawa, yanzu kullum muka tashi shan tea sai dai kawai mu sa Top Tea ko mu sa Lipton mu dafa ruwan shayi. Wai yanda ake yi daɗin nan yanzu an saka. Ba a san wai kullum za a dafa ruwan shayi a zuba kanumfari, masoro, a zuba citta ba. Wa'innan abubuwan kawai kika dafa, kayan shayin ki za su yi kanshi, za ki zuba, amfanar da ke kuma da zai yi, wallahi baki san adadin shi ba. Don haka shi yasa ciwo ya mana yawa, shi yasa abubuwa suka yi mana yawa. Don haka ina kiran mu da mu koma zuwa ga wannan abu. Abubuwan nan da nake faɗa mana, idan muna ji muna bari, ciwuka za su kashe mu. Wallahi ciwuka za su yi mana yawa, za ki ta kashe kuɗi. Yanzu idan kina kare jikinki daga wa'innan abubuwan, ba za ki zo wai na gaya muku, na ce muku ni abubuwan da nake using kenan. Yanzu ina haɗa magunguna haka nan, zan ɗebi shammar da yawa kawai in watsa a bakina in tauna. In ina haɗa kaza ko in ɗebi, zan ɗebi habbatu sauda in watsa a bakina in tauna. Ni ina da yawan, tun kafin ma in fara haɗa magunguna, ni ina da yawan using waɗannan abubuwan. To shi yasa jikina wallahi a shekara sau ɗaya nake yin zazzaɓi, a shekara sau ɗaya nake yin zazzaɓi. So sai in Allah ya jarraba ka da wani ciwon da bayan da zaka yi wannan daban, amma idan kana iyakan ƙoƙarinka sai ya sa ciwon ya zo maka da sauƙi. Don haka mata, kuna zuwa kuna kashe kuɗaɗe masu yawa wurin siyan maganin sanyi, sai gama ta zo ta kashe saboda sanyi ya yi mata mugun illa. Kin zo kin kashe baki tun sanyin yana ƙarami a jikin, kina jin shi, kin yi banza da shi, sai sanyin nan ya yi developing, ya shiga miki pelvic ɗinki, an ce ya kumbura miki fallopian tubes ɗinki, ko ya yi blocking tubes ɗinki, ko ya je ya taɓa uterus ɗinki, ko ya je ya yi miki kaza, ko ya je ya taɓa ovaries, ko ya zo ya fara sa miki kaza, ya fara sa miki kaza. Lokacin sai mu haukace, sai mu ruɗe. Ko an ce ai infection ne ya taɓa kidney ki, lokacin sai mu haukace, sai mu ruɗe. Lokacin kuma muna son maganin 2,000 ne ko 3,000 ya kashe mana ciwo. Wallahi inda muke yaudaran kanmu kenan. Shi ciwo da wuri ake taran shi, in ka tare shi sai ka kashe shi. So na sha yin muku magana, yan mata, wai kuna ganin wai ba wani abu ba ne. Kina jin gaban kina miki kaikayi, kina zuwa fitsari kina jin wari yana fitowa a gaban ki, kina zuwa yin kaza kina jin kaza, wai amma wai duk kin cire ne kin aje, kina ganin wai ba komai ba ne ba. In an ce miki using dan magarya da wannan, in kika using so ɗaya, sai bayan sati 2 ko sati 3 sai ki tuna in kin ji kaikayi kina da magarya, kina da abin nan. So duk irin wa'in abubuwa idan ba mu mayar da hankali ba, ciwo zai ta kashe mu. Wallahi za mu ta shan wahala, za mu ta shan wahala. Mijinki kuma tun yana siyan miki magani, idan ya ga abin naki ba na kare ba ne zai ƙyale ki. Daga nan sanyin kuma ya yi miki illa, ya cire miki ni'ima, ya cire miki jin daɗin saduwa, ya cire mijinki bai jin daɗin ki, ya cire miki kaza, ya cire miki kaza. Mijinki wani lokacin yana saduwa da ke kina jin zafi, yana jin zafi. Ko kin ɗauki wani maganin matan kin sa saboda ya ji daɗi, saboda infection da ke jikinki, sai ya juya maganin, instead of ya ji daɗi sai ya sa mai azaba kaman yaji. A kowace ban labari ce an bata abin da zai yi takinin ɗinta, da ta sa mijin ya zo ya kwanta da ita, ta ji masifan zafi, shi ma ya ji masifan zafi. Wani ba wai daga maganin da aka baka ba ne, wani kai ne kake da problems. So da haka mata, ni dai na gaji da magana, kullun tambaya nake ansawa akan infections. Kuma tsakani da Allah ina yanzu matan da suka riƙe shayi, akwai wanda farko farkon ba da magani na tun last year ta fara shan maganin sanyi na, ta warke gaba ɗayanta. Yanzu ina jin ta yi wurin shekara ɗaya da kuma sanyi ne ya kama ta yi mata illa, don har yayi blocking tubes ɗinta, ya hana ta samun haihuwa wurin shekara da shekaru da aurenta. Sanyin ya yi mata illa sosai, amma da ta dage da shan tun nan, bayan ta sha magani na ta warke, jikinta ya mata sauƙi. Ta ce an ce infection ɗinta ya warke. Na ce to ki riƙe shayin nan, dan Allah kar ki saki shayin nan, zai taimaka mu jikinki, kuma da yardan Allah inda rabo za ki ga wata rana kin samu ciki, saboda ya riga ya yi miki damage ne na tsawon shekaru. So tun kafin kusan ta aure take fama da shi. Na ce shi sa ya yi miki wannan illa, amma in kika dage za ki samu sauƙi. Ta ce mun to yanzu ta kai wurin shekara da wani abu, ta ce ba ta sake jin infection ba. Ta ce ni da mijina muna shan tunan naki, ba ma tsallake, muna yawanta amfani da shi.
Na ban muku mugunta ba, na zo na faɗa muku herbs ɗin. Amma za mu iya siyan anko 3,000, za mu iya siyan anko 10,000, za mu iya kashe kuɗi na unnecessary abubuwa. Amma health ɗinki kina baƙin ciki ki kashe mai kuɗi, inda mutane suke bani mamaki kenan. Don haka shi sa idan sanyi ya ci ƙaniyanki, lokacin ne zaki zo neman magani, lokacin kuma ba zaki maganin da zaki sha in ba kin kuma kashe kuɗin a zo a gani bane, wallahi ba za ki warke ba. Akwai mutanen da sai sun yi wata 3 suna shan maganin 7,000 ko 8,000 ko 9,000 sannan za su ci ƙarfin infections ɗinsu. So shi sa nakan ba ku abubuwa natural wanda za ki kare jikinki, ya zama na no matter what ba za ki ɗauki wata 1, wata 2 ba wannan abun ba. Da ya ƙare kin ɗan haɗa da 'yan kuɗinki, za ki je ko baki siyo duka abubuwan da nake ambata ba, ki siyo local abubuwa. Za su taimaka ma jikinki. In kina yawan sha, za su sa hormones, abin da za su sa immune system ɗinki yayi ƙarfi, yanda ba kowane ƙaramin cuta bane zai zo ya cutar da ke. Ni yanzu kafin wai in ce na ji wai infection, ni yaushe ba ma experience ɗin shi. UTI ne na fitsari, na ce muku na samu problem ɗin shi, kuma tun da na yi so ɗaya na je clinic aka ce min UTI ne, kuma zaman makaranta ne ya haddasa min wannan. Tun da na je so ɗaya aka ce UTI ne, na yi treatment ɗin shi, bayan kwana 2 sai ina jin kamar zan fara jin zafi zafin fitsari yana so ya dawo. Tun daga lokacin na ce muku na shiga binciken me zai sa an kare jikina daga wannan UTI ɗin, ne binciken shi ne kaza ne kaza. A haka fa na rinka zakulo itatuwan da ban ma taɓa sanin su a duniya ba, na rinka zakulo su sai da na warkar da kaina. Daga nan ban san menene sanyi ba. Time to time ina da magarya na, ina da lalle, ina da kanumfari, ina da abin nan ɗan tafarnuwa na, hulba na ne, wane ne, sassaƙen zogale. Zan haɗa su lokaci in dafa su, ina tsarki da su. Ban san menene problem ɗin sanyi ba. To amma na faɗa wa mutane, nema mutane bayani, na yi ma mutane bayani, amma har gobe mutum zai zo ya kashe kuɗi wurin 20,000, ya kashe infection ɗin shi, ya kashe sanyin shi, amma wai bayan wata 5, wata 4, wai sai mutum ya dawo min sanyi ya dawo kamar ba a yi treating ɗin shi ba. So ni ba abin da nake so ba kenan. So don haka dan Allah ina fatan mata mu ɗauki wannan. Wallahi sanyin nan mugun ciwo ne. Maybe dan wasu ba su ga yanda yake illa ba ne. Na gaya muku ƙarshen stage ɗin shi hauka ne. Ga su nan wasu za su zo ya feso musu da wasu irin ƙuraje a skin ɗinsu. Ku rinka browsing yeast infection, ki je ki yi browsing yeast infection kawai. Ki duba picture, za a fito miki da yadda yake illa. In ke ba ki kai wannan stage ɗin ba, in kika yi banza da shi zai kai stage ɗin. Wallahi ku ga yadda yake ma maza da mata illa. Idan gonorrhea ne, je ki browsing ɗin shi. Idan me yake da suna pelvic inflammatory disease ne, je ki browsing ɗin shi, su gaya miki illolin da yake ma jiki. So da haka dan Allah mata, ni dai ina iyakan yi na, Allah ya sani na fita daga cikin hakkin ku, saboda ina iyakan ƙoƙari na ganin cewa kowa ta zauna lafiya. Ba jin daɗi na bane mace ta ce mun ba ta da ni'ima, ba jin daɗi na bane mace ta ce mijina baya jin daɗi na, muna samun problem da shi, muna kaza muna kaza da shi, saboda suna da gaskiya. Suna da gaskiya, ba su da inda za su je su samu wannan daɗin sai a wurinmu. Ke kuma kin bar wurin ya lalace, ta ya za a ba za ku samu problem ba? So dan Allah mata mu ji tsoron Allah kuma mu rinka tunani irin yadda ya kamata. Wannan shine jin daɗin rayuwar duniya. Mu rinka tunani irin yadda ya kamata a ce muna tunani, sai mu samu sauƙin rayuwa. So don haka zan ci gaba da duk lokacin da na samu wani sabon abu, zan zo in faɗa mana, saboda mu yi amfani da shi mu amfana da wannan abu na ɗin. Ba wai kawai seeds ɗin da muke samu a kusa-kusa ba, akwai wanda sai kin sha wahala kin nema. Shi yasa sai a ce wai na sha maganin ki na warke, ko kaman magic ko kaman wane ne. Nakan faɗa wa mutane, nakan ce nakan je in zaƙulo herbs ne ko seeds ne waɗanda da yawan mutane ma ba su san da shi ba. Wasu in ba manya-manya masu magunguna ma ba su san da yana existing ba, ko kuma an san shi amma ba a san healing powers ɗin shi ba. Kuma in zo in faɗa muku saboda menene mutum ya sha ya amfana ya warke. So don haka dan Allah, shi duk abin da aka ce natural ne yana da buƙatan ka ɗauki lokaci mai tsawo kana amfani da shi. Shi sa ko da kin warke saboda maganin da aka haɗa miki is very strong, to za ki ci gaba da mai da jikin ke zama stronger ne by using waɗannan herbs ɗin da suke da similar powers da abin da aka baki. Shi sa na zauna nake faffaɗa muku su abubuwan da za su amfani da ku. Da haka shi natural abu a hankali yake amfani, ba kamar maganin asibiti bane da zaki sha cikin kwana 2, kwana 1 ma wani kin ji sauƙi.
Shi wannan yana shiga cikin jinin jikinki ne ya gyara, ya shiga kowane sassa na jini da ruwan jikinki ya gyara ki, ya kuma koro cuta a hankali. So da haka idan emergency kike nema, nakan gaya muku cewa magungunan da nake baku ba na emergency bane. Magani ne da suke da health benefits, ba wai infection kawai zai kashe ba, yana da wasu abubuwan da zai warkar wanda baki taba expecting ba. So shi sa nake faɗa muku, akwai wadda bayan na faɗi nan take haɗa ma mahaifinta ne ko mahaifiyarta wannan shayin, gaba ɗaya diabetes ɗin shi a ƙasa yake, gaba ɗaya shuga ɗin shi bai ƙara zuwa asibiti wahalan wai neman magunguna ba. So suna da healing powers. Akwai wanda suke sha asman su bai ƙara tashi ba. Akwai abubuwa da yawa da yake da shi. Akwai waɗanda suka sha ya saukar musu da jini. So ni dai na faɗa muku iyakan abin da zan faɗa muku. Idan kuna ɗaukan waɗannan itatuwan kaman ba wasu abu, so da maybe za a ce da Allah me citta, na shekara nawa ne ina using citta. Amma shi magani wani idan bai samu irin haɗin da ya kamata a ce ya yi amfani ba, za ki iya yin shekara da shekaru kina using ɗin shi bai miki ba. Sannan yawancin mu idan an ce sha tea kaza ko yi amfani da kaza, abin da muke shine mu sha tin nan na kwana 3, kwana 4, ko mu sha tin nan na kwana 2, kwana 3, shikenan mun rufe mun ajiye. Sai bayan watanni mun sake jin sanyi, maybe sanyin ya shiga ma yayi yawa ya dawo, lokacin ne sai mu daburce bari mu je mu nemo kaya. To shi sa ba za mu ga amfanin shi ba. Lokacin da na baku shayi nan, me nace muku? Nace akalla mutum ya sha na shekara ɗaya zai zama free from infection. Waɗanda suka ɗauki aniya suna sha akai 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 akai, ko ba kullum, saboda ba zai ka sha abu kullum ba, amma akai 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 akai, sun zo min da good result. Akwai waɗanda infection ya hana su haihuwa, ta sanadiyyar wa'innan shayi sun samu ciki. So duk na gama muku bayanin nan, duk na gama faɗa muku, don haka ya rage naku. Idan mutum ya ɗauka ya yi amfani da shi kansa, idan mutum ya gani zai ci gaba da rayuwar shi without any change kan shi, matsalar shi lokacin da zai dinga sosa sosa, gurza gurza, ina gidana. Don haka akwai sabbin kayan shayi wanda akwai wasu daga cikin waɗancan, akwai kuma sababbi wanda zan faɗa muku, wanda mutum zai ci gaba da haɗawa, ko kuma wa'inda bai samu a wa'incan ba zai ci gaba da saka wannan yana amfani da su. Akwai kuma sababbin abubuwa wanda maybe ba ku san su sosai ba, maybe ba ku san abun ba, kamar seeds ɗin ko abun ba ku san su sosai ba, amma insha Allah in kun ce kun bincika babu abin da ba za a samu ba. Don haka na ɗaya da abubuwan da zaki nema na cikin kayan shayi, akwai shammar, akwai turmeric. Turmeric shine kurkum. In kin je kasuwa za ki ga gashi na akwai wanda ba a niƙan ba, sun yayyanka shi ya bushe, za ki gan shi jikin shi kaman yellow yellow, kaman orange orange haka, amma mai duhu. Za ki gani sun yayyanka, akwai kuma ma ɗanya. So in ba kya son wahala, kuma akwai garin wanda suka niƙa shi pure. So in ki duk wanda kika siya, in kika siye shi, sannan green tea ɗinki, green tea yana da matuƙar mahimmanci a komai zaki sha, ba shi da daɗi. Don haka in kin tashi zuba, ki zuba shi kaɗan, ki haɗa shi gaba ɗaya a kayan shayin ki. Sannan zaki sa cumin seeds. Cumin seeds ban san sunan shi da Hausa ba, amma ana samun shi wurin masu, wasu na ce mishi cumin, wasu na ce mishi cumin, wasu duk da yanda kika faɗa. Zaki gan shi kamar 'ya'yan alkama yake ji. In kin tauna shi zaki ji shi kamar yana da menthol, kamar yana da rub rub, abu kamar mai zafi haka. In kika tauna shi yana da matuƙar amfani. Waɗanda suke cin bakwai da safe, suke cin bakwai da yamma, kamar na sati ɗaya ko na sati 2, yana taimaka mawa jinnu ma ya bar jikinka saboda ba sa san shi. So zaki sa cumin seeds, zaki sa ginger, zaki sa tafarnuwa, zaki sa coriander. Coriander shine ake ce ma kusbara, ana samun shi a Islamic chemist. Coriander yana da wani irin powers. Daga cikin powers ɗin shi shine yana tsiyar da zubar ruwa. Duk mace da take yawan zubar ruwa na infection, to idan tana yawan using ɗin shi a cikin spices ko tana dafa shi tana sha ko tana, yana matuƙar taimaka ma tsayar da zubar ruwa. So amma akwai abin da idan ciwo ya maka yawa a jiki, akwai abin da wannan shi kaɗai ɗin shi ba zai yi healing ɗinka ba, maybe sai ka haɗa da abin da zai ƙara mai ƙarfi. So kowane herb, kowane seed yana da wani irin powers ɗin shi, amma akwai abin da kamar yanzu kamar turmeric ne, abin da yake ƙara ma turmeric ƙarfi shine masoro. Kun gane? Abin da yake sa turmeric ya jiki ya absorbing ɗin shi, ya shiga cikin jiki ya aikin da ake so da ƙarfi shine masoro. So ko abu ne aka ce ki use, in dai zallan turmeric ne, ki sa mai masoro. Masoro yana da wannan abin. So kun gani, shi yasa amfani da abu ƙwaya ɗaya wani lokacin za ku ga an ce wai kawai ki ɗauki sassaƙen Sassaƙen zogale ki haɗa da tafarnuwa ki rinka dafawa, ke da infection har abada. So duk irin wa'annan abubuwan shi sa za ku ga kuna ta sha wani baka warke ba, saboda akwai abubuwan da yanayin jikinka da yanayin jininka ya fi ƙarfin wannan abu, maybe yana buƙatar abubuwa ne masu ƙarfi. Don haka sai ki sa coriander, that is kusbara, ana samun shi a kasuwa. Akwai masoro, kun san masoro, akwai kanumfari, akwai hulba, akwai ganyen oregano. Oregano shine oregano, oregano. Ana samun ganyen shi amma yana da tsada. To in dai kika samu ganyen oregano, yana matuƙar kashe infection. Kuma na gaya muku haka man shi, in kana shafa man shi, zallan man shi kawai kina shafawa, shi ma yana kashe bacteria da suke sa mutum infection. Akwai cinnamon, akwai kimba. So waɗannan su ne sababbin abubuwan da na faɗa. Za ki iya ki kakkara da wa'ince, kamar yanzu lemon grass, za ki iya ki sa lemon grass don ya ƙara miki ma daɗin shayi. Za ki iya ki sa na'ana'a, za ki iya ki sa menene ko mai ƙanshi. Akwai dai abubuwa da yawa, ba zan iya tuna ba saboda ina magana. Akwai abubuwa da yawa na kayan shayi, in kika haɗa su za ki iya duka ki daka su ko ki mayar da su gari. In kika mayar da su gari, sai ki rinka ɗiba. In kin ga dama, hatta ganyen shayi, in kina da ganyen shayi, za ki iya ki juye a ciki, kamar kina da tafki kuma za ki jujjuya a ciki ko sai ki jujjuya. Duk lokacin da kika tashi kawai sai dai ki dafa, ki tace, ki sha. Kina shan shi so biyu ne, so uku ne. Duk waɗanda akwai wanda suke cewa ni ina so na rage tumbi, yana rage tumbi wannan shayin, yana rage kiba, yana rage cholesterol, yana ƙara ƙarfi. Yanzu ko aiki ne na gaji, wannan tun nake zuwa in haɗa ina sha, idan na kwanta Allah da idan na tashi zan ji kamar an sauke min gajiya. Ba saboda kun ga kamar ginger, shi yana da wannan duk wani stress, gajiya, in dai kana shan ginger tea zaka neme shi ka rasa. Ko aikin kake yi irin aikin ƙarfi, duk in ka dawo sha wannan shayin ka gani, sai kai kanka a jin ka ce kai ƙarfi na da lafiya da jin daɗin jikina wallahi ya ƙaru. So don haka wannan tun za ku rinka sha lokaci lokaci, time to time kina amfani da shi, da izinin Allah zai taimaka ya kashe miki duk infections, zai saukar da jini ga masu sugar, yana iya ya saukar da blood pressure, yana iya ya curing asthma. Akwai abubuwa dai da yawa da zaki amfani da su wanda zai taimaka miki. Sannan sai shi kuma wannan abin da zaki shine zaki nemi ɗanyen jinja, zaki nemi ɗanyen tafarnuwa. Jinjan zaki nemi kamar in guda ɗaya ne babba ya isa, saboda jinja yana da zafi. Tafarnuwa zaki iya ki samu kamar kun san yana zuwa a sili sili, zaki sa sili kamar uku ko huɗu, ki bubbuɗa ta, manya kenan, ki bubbuɗa ta ki yayyanka. Zaki samu turmeric, idan ɗanye kika samu zaki sa shi ma kamar guda huɗu ko guda uku in manya ne. Idan kuma gari kika samu zaki ki ɗebi babban cokali ɗaya. Sannan sai namijin goro. Namijin goro da kuke gani, wallahi duk namijin da ya riƙe namijin goro, yana cin namijin goro, yana daka namijin goro, yana jiƙa shi a ruwa, da koda da kanumfari ko masoro yana sha, duk wannan problems in infection din shi ma ba zai rinka yi ba. Sannan zai rinka taimaka ma jikin shi, duk wannan rashin kuzari, rashin ƙarfin, rashin daɗewa, infection, zubar ruwa, waye, duk zai taimaka mishi. Haka nan ga mace, ke ma idan kina sanya shi yana taimaka. Don haka idan kika samu namijin goron kika babbare kaman guda biyu ya isa, sai ki yayyanka, sai ki samu ruwa kaman wanda aka rubuta a jikin 75 cl na ruwa ko na faro ko na wanda dai aka rubuta 75 cl a jiki ko wanda ya dan fishi da kaɗan. In kika samu sai ki ɓaɓɓara wa'in abubuwan, ki kankare, ki gyaggyara su, tafarnuwan, jinjan, namijin goron, turmeric ɗin, ki kankare su. In ki kankare sai ki wanke, ki wanke, ki wanke, sai ki yayyanka, ki yayyanka, ki yanka. In kuma kin yayyankan ne still sai ki wanke. In kika wanke sai ki cuccusa su a cikin wannan gora. In kika cuccusa su, kika cuccusa su, kika cuccusa su da namijin goron da komai da komai, in kika sa, in kin so zaki iya ki dan watsa masoro dan kaɗan saboda zai miki yaji, dan kaɗan zaki watsa. To daga nan in kika sai ki mayar da ruwan da yake cikin goron ko ki cika, in ma ba samu, in ko kin samu goron ne babu ruwa a ciki, sai ki je ki samu clean water ɗinki sai ki zuba a ciki. Daga nan sai ki girgiza, sai ki kulle. Duk bayan kamar awa 4, awa 3 sai ki je ki ɗauka shi sai ki girgiza. Za ki ajiye su har sai sun yi kwana 3, sun yi fermenting, sun yi kwana 3. Daga nan sai ki rinka samun kamar a ce rabin gwangwanin madara Ko kamar a ce ki rinka sha kamar ludayi ɗaya na koko. Kun san ludayin koko, to madaidaici, ba ƙato sosai ba, za ki rinka kamar cikawa, kar ya cika tab. Sai ki sha da safe, sai ki sha da daddare. Da sassafe kafin ki breakfast ki sha, sai ki breakfast da kin sha, ki breakfast ɗinki. Da daddare kafin ki kwanta ki sha. A hankali a hankali, wallahi za ki nemi infection, masu matsalan jinin al'ada baya zuwa, yana wasa, yana waye, yana waye, zai warkar. Masu infections a jiki, zubar ruwa, ƙaiƙayi, wane ne, zai warkar. Yana saukar da shiga, yana saukar da hawan jini. Sai dai masu ciki ba za su sha ba, waɗanda kuma suke shayarwa su ma ba za su sha ba. Sannan akwai wannan, akwai wani abun da Yarbawa suke ce ma aridan. Aridan suna ce mai aridan, suna ce mishi aidan. Za ku gan shi yanayin shi kamar bagaruwan maka yake ji. Sannan kuma yana ji, in kika kalle shi daga nesa kuma za ki ga kamar irin kamar lilin kaza yanayin shape ɗin shi, amma kuma jikin shi kamar na bagaruwa. So idan kika samu wannan, ana samun shi idan kika je gurin waɗanda suke niƙa spices. In kika je gurin waɗanda suke niƙa spices, ana samun shi a ciki, saboda ana haɗa spices ɗin farfesu da shi a ciki. Yarbawa suna using ɗin shi sosai wurin haɗa abin ɗin farfesu. To idan kika samu wannan aridan ɗin ko aidan ɗin guda uku, wato manya-manya ne, suna ɗan girma haka, suna kuma da ɗan tuwo a jikinsu, ma'ana suna ɗan kauri kamar yadda dai bagaruwa yake. To idan kika siya, za ki iya samun guda ɗaya ₦50, za ki iya samun guda ɗaya ₦100. Yana ɗan tsada, ba wai abu ba ne da yake da irin arha banza ɗin nan. To idan kika je kika siyo abinki, sai ki samu lemun tsamin ki mai kyau guda ɗaya, sai ki yayyanka, sai ki samu kimba, that is negro pepper, sai ki samu kimbanki, kuma ana ce mai uda ne suke ce mishi ko da Yarbanci ne. In kika same shi, shi ma kaman guda biyar haka, kaman kun san dogo dogo ne, kimba guda biyar. Sannan sai ki samu turmeric guda biyu idan ɗanye kika samu, in kuma powder ɗin ne sai ki sa. Sannan sai ki sa masoro, shi kuma za ki iya sa masoro cokali ɗaya, ko ki sa masoro rabin cokali, saboda masoro kun san shi da yaji, rabin cokali. Daga nan shi ma sai ki dafa shi. Idan kika dafa shi, sai ki rinka shan shi safe da yamma. Shi ma masu ciki ba za su sha ba, waɗanda suke shayarwa su ma ba za su sha ba. Shi ma za ki rinka shan shi kamar ludayi ɗaya, amma kar ya cika ludayi damdam. Duk in kin tashi sha, za ki ɗan ɗumama shi, sai ki rinka sha. Shi ma ɗin yana kashe infection, yana buɗe block tubes, waɗanda infection ya shiga musu wurin fallopian tubes ɗin su ya blocking ɗin shi. To wannan shan wannan abun shi kaɗansa, waɗannan abubuwan zai buɗe. Waɗanda suke da fibroid, irin fibroid wanda bai fara girma sosai, irin ya zama babba ɗin nan ba, zai yi shrinking ɗin shi, zai narkar da shi. Wannan ɗin dai da kuke gani zai narkar da shi, saboda wannan aidan ɗin ko aridan ɗin powerful herb ne. Ganiya suna ce mishi prekese, powerful herb ne, ana using ɗin shi wurin duk problems ɗin mata. Wato shi wannan ɗin, ina lokacin da aka dinga sai da wannan ajimobisi ne ko ajimobisi ko ajimobisi, akwai shi a ciki. Wasu kuma sukan ce ka haɗa da shi ka dafa. Yarbawa suna using ɗin shi bayan haihuwa. Shi wannan abu ɗin suna using ɗin shi a cikin spices ɗinsu na bayan haihuwa. To wannan ɗin idan kina using ɗin shi, zai taimaka ma jikinki sosai. Ko shi kaɗai ɗin da masoro, in kina dafa shi bayan haihuwa kina shan shi da safe, kina shan da zai taimaka ya wanke mara, duk wani jini da infections ɗin da kika samu bayan haihuwa duk zai iya taimaka. Akwai abubuwa da yawa da ake iya haɗawa, amma wannan dai shine zan gaya muku simple wanda za ku samu a kusa. Da haka aidan ko aridan bai da wahalan samu, ko prekese, ban san sunan shi da Hausa ba gaskiya, ban san sunan shi da Hausa ba. Inda na sani, kun san definitely zan gaya muku. To idan kuka haɗa wannan, duk macen take so ta samu ciki ta haihu, za ki rinka shan shi akai akai. Kun san shi magani, kamar yadda na faɗa muku, na gargajiya ko maganin da suke natural, abu ne da yake buƙata ya ratsa jikinka da jini da jijiyoyinka. Healing ɗinki zai ta yi gradually. Rana ɗaya sai ki tashi da abin ban al'ajabi, rana ɗaya sai ki tashi ciwon da kike ji ya warke. Da haka nan matan da suke fama da duk wasu problems na ciwon mara ne, rashin haihuwa ne, problems na miscarriage, infections, ki yi wannan haɗa na lemun tsami da abin ɗin. Wasu kuma suna haɗa kawai aridan ɗin da shi da masoro, da sai idan suka sa aridan, suka sa kimba, suka sa masoro, to sai su sa ɗan gishiri.
Sai su rinka dafa suna sha. Wasu kuma in ba su sa gishiri, wasu suna sa jar kanwa. Ɗan kaɗan jar kanwa zaki jefa sai ki dafa. Duk in zaki sha sai ki ɗumama, duk in zaki sha sai ki ɗumama. Idan ya ƙare sai ki zubar, sai ki sake yin sabo, ko in kika ga ya lalace. Amma kar ki rinka shan shi da sanyi, ki rinka shan shi da ɗumi. Wallahi zaki yi mamakin wannan abin da zai miki. Idan kina da wa'annan problems ɗin, je ki nemi waɗannan abubuwan ki haɗa su. Je ki nemi waɗannan abubuwan ki haɗa su, ki fara siyarwa, ai ki fara sha. Za ki yi mamaki ki ga amfanin da zai miki a jikinki. Kawai ki yi ta sha, ki yi ta sha, ki yi ta sha, ki ɗauki lokaci mai tsawo kina sha. In kin ɗan sha ya ƙare, kin ɗan yi sati ɗaya baki sha ba, je ki sake haɗowa, ki sake sha, ki sha, ki ta sha akai akai, ki ta sha akai akai. Wallahi za ki yi mamakin me zai miki. Da haka yana kashe infections na jikin mace, haka ma jikin namiji, namiji ma zai iya sha. Yana kashe cututtuka sosai da sosai, yana gyara system ɗin jikin mutum. Sannan na uku akwai ginger, akwai garlic, akwai bitter kola, shine namijin goro, akwai albasa, albasan mu dai, in kuma kin samu farin albasa ma zai fi. Sannan sai lemun tsami, su ma dafawa zaki kamar yadda kika dafa wannan da na gama faɗi. Su ma dafa su zaki, ki sassa abubuwan ki daidai daidai, kamar bitter kolan ki guda biyu ko uku, shi ma dafawa zaki. Idan kika dafa su, shi ma masu fama da rashin haihuwa, masu hormonal imbalance, masu infection, masu problems na mahaifa, masu miscarriages, masu wane ne, shi ma duka wannan yana warkarwa da izinin Allah idan kina amfani da shi. Sannan na huɗu akwai shi wannan aidan din, akwai negro pepper, akwai uziza seeds. Aidan ɗin nan na faɗa muku shi, na ga muku bayanin shi ɗazu. Sannan negro pepper shine kimba. Sannan sai uziza seeds, shi kuma wannan uziza ɗin shine yayan masoro. Uziza shine yayan masoro, ya fi masoro zafi shi wannan uziza ɗin, ya fi kuma masoro aiki. Yarbawa suke amfani da shi bayan sun haihu, suke using wani. Akwai abubuwa da yawa da suke using, amma wannan su ne simple abubuwa da zaki haɗa. In kika samu waɗannan, wannan uziza seeds ɗin, idan kika je gurin masu haɗa the same spices da nake gaya miki, sannan da abubuwan da nake faɗi na su shammar na su wane ne, idan kin je local market baki samu ba, ki ce a garinku ko a unguwarku a nuna miki inda suke haɗa spices kamar na su kori, farfesu. Ki je gurin, kina zuwa babu abin da nake faɗi da ba za ki samu a nan gurin ba. I bet you. Ki je ki gani. Komai, su shammar ɗin ne, su fennel ɗin ne, su ai su shammar ɗin, su shammar ɗin, su cumin ɗin ne, su rosemary ne, su oregano ɗin ne, kaɗan ne za ki samu ba su da shi. Da haka idan kika haɗa sai ki rinka sha. In kika samu wa'innan, abin da zaki saka aidan ɗin ƙwaya biyu, zaki saka kimba guda 10, sili silin kimba guda 10, sai teaspoon na oziza wanda na ce muku shine yayan masoro. To idan kika samu kika haɗa su guri ɗaya, zaki shi ma ki dafa shi. In kika dafa shi, zaki rinka sha safe da yamma, safe da yamma. Duk wani matsalolin jini shi ma, rashin haihuwa, rashin abin nan, block tubes, masu mata masu yawan ciwon mara da ciwon ciki, wa'innan guda ukun kawai je ki haɗa ki ga abin mamaki. Masu fama da nacaccen infections, masu ji kamar ana so kansu a gabansu, masu ji kamar wani abu na musu yawo a jiki, duk infection ne. Je ki nemi kawai aidan ɗin, negro pepper, oziza seed, ki haɗa su, ki dafa su, ki rinka sha safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. Duk in za ki sha ki ɗumama, ki sha da ɗumi. Duk in za ki sha ki ɗumama. Idan ya ƙare ki zubar, ki ƙara dafa wani, ki ci gaba da sha, ki ci gaba da sha, ki ci gaba da sha. Sannan idan kina son in ki ci gaba da sa, za ki iya ƙara mai. In kika haɗa su, sai kuma ki sa jinja, tafarnuwanki, kanumfarinki, abubuwan da dai ake haɗawa kamar na kayan yaji ko kayan abun nan, su wannan gyaɗar miya ɗin. Idan kika so kuma idan kika haɗa su, su kuma sai ki daka. In kika daka sai ki yi kaman ki zuba shi a cikin yaji, ki rinka ci, ki rinka ci a abin. Za ki iya haɗawa har da namijin goro. Kin gane? Za ki haɗa da namijin goro, namijin ki ma zai iya ci.
Za ki rinka cin shi a cikin abinci. Ki zuba, in kika zuba ya zama gari, sai ki saka shi a cikin namijin, sai ki saka shi a cikin container da in za ku ci abinci ku barbaɗa. In za ki farfesu a gidanki, ki barbaɗa. Idan za ki sha shayi da safe, ki barbaɗa. Kin gane? In za ki abinci, ki barbaɗa. Ya zamana kina yawan using wannan abin, wallahi problems ɗinki zai tafi. Kamar yadda nake faɗa muku, eh, ciwo yana warkewa, eh, ana samun sauƙi, eh, ana kaza, ana kaza, amma sai ka dage da amfani da su. Kar ki yaji wai in kin tashi yin yaji a gidanki, abin da zaki dan sa kawai yar masoro maybe da kanumfari, shikenan, sai yar tafannuwa a daka yaji. Duk wa'innan abubuwan spices din idan muna using, za su rinka kare jikinmu daga cututtuka, za su rinka kare jikinmu daga cututtuka. Sannan waɗanda suke fama da ulcer, ulcer yake damun su, su ma za su iya samun turmeric ɗinsu. In suka samu turmeric ɗinsu, idan kamar gwangwani ɗaya suka samu na garin turmeric, sai su sa a masoro kamar rabin teaspoon ko kwatan teaspoon, ɗan kaɗan zaki watsa. In kika dake su, sai ki rinka ɗiba kina sawa a cikin madara da zuma. In kika ɗebi wannan cokali ɗaya ƙarami, sai ki sa madara ko nono ko Peak, sai ki sa zuma, shi ma sai ki rinka sha safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. Shi ma yana taimaka ma masu fama da infection sosai da sosai. Sannan wannan haɗin da na ce muku na aidan ɗin nan yana dawo da menstruation. Na wannan na ƙarshen da na faɗa muku yana shrinking fibroid. Masu low sperm count, maza kenan, za su iya using ɗin shi. Duka yana ta taimaka ma waɗannan abubuwa. Sannan akwai mata da suke yawan kawo complaint cewa infection ya buɗa ni, infection anti min kaza, infection anti min kaza. To dama idan ciwo ya riga da ya maka illa, sai ki ga abubuwa ma ana baki ma zaki an yanzu akwai inda su zo in kowa maganin tightening ko maganin wani matsi ko wani abu zai musu, su za su zo su ce bai musu ba. Saboda menene? Gurin infection ya riga da ya lalata shi. Duk abin da ma ba zai sa muscles ɗin gurin ya zama ba shi da ƙarfi. Da haka duk abin da ma ake so ya zauna a jikinsu ba zai zauna ba. So don haka wannan natural remedy ne, kuma mutane da yawa sun yi testing ɗin shi, wanda yake matse gaban mace. Wannan kenan. In kina so ki matse ta ciki, to ki yi wannan. Abin da zaki shine zaki samu gyaɗa, gyaɗa dai da kika sani, gyaɗar miya. In kika samu gyaɗar miyar ki, that is ɗanya wacce ba a yi mata komai ba, wadda har da take da ɓawonta a jikinta, za ki je in kasuwa ne ma ki aika a siyo miki wanda ba a dafa ba. Idan kika samu wannan gyaɗan, sai ki wanke ta. In kika wanke ta, sai ki busar da shi. So idan kika ɗan busar da shi haka, ya ɗan bushe, sannan sai ki sake ɗaukan shi, sai ki samu ruwan ɗumi ko mai ruwa mai ɗan zafi dai, sai ki zuba ma wannan gyaɗa. In gwangwani ɗaya ne kike so ki na gwangwani ɗaya, sai ki zuba, ba fa ki ɓare ba, da ɓawon jikin nashi da komai da kuma gyaɗan, sai ki zuba mai ruwan zafi ko ruwan ɗumi, sai ki bar shi ya kwana ɗaya ko ya kwana 2. In ma so samu ne kawai ki, in kika tun safe ne, ki bar shi ya kwana. In ya kwana, washe gari sai ki fara shan ruwan da sassafe. Sannan kullum kika tashi da sassafe zaki sha ruwan gyaɗa. Kullum kika tashi zaki sha ruwan ɗumin. Zaki iya shan shi kamar na kwana 3 haka zuwa 5. Zai na matsa mace cikin ƙanƙanin lokaci. Shi wannan abin yana matsa mace cikin ƙanƙanin lokaci. Don haka kina yi kina dubawa, kar ki matse wanda kuma zai zama miki problem. Mutane da yawa sun gwada, bai zama dole ya yi ma kowa ba, amma kuma yana aiki sosai, kuma har maganin mata ma yana iya yayi da ikon Allah. Sannan kuma abu na ƙarshe da zan faɗa mana game da maganin infection, shi ma wannan dafawa zaki. Abinda zaki nema, zaki nema albasa mai lawashi, saboda albasa yana da healing powers. Kamar yadda kuka sani, albasa yana warkar da infection idan ana dafa shi ana sha. Sannan albasa yana taimakawa maza sosai da sosai wanda suke da matsalan sperm ɗin su bai da kauri, wato masu watery sperm kenan. Yana taimakawa waɗanda suke da erectile dysfunction duk yana taimakawa. Waɗanda suke fama da problems dai na maza, albasa shi yana da wannan amfani ɗin sosai. So da haka wannan abin da zaki nema, zaki nemi tafarnuwa, zaki nemi citta, zaki nemi ganyen gwanda, sannan zaki nemi gwandan kanshi.
Ganyen gwandan zaki samu madaidaici, gwandan kuma wanda bai nuna ba. Gwanda wanda bai nuna ba, ma'ana kamar wanda ya fito ya fara girma amma bai yi ja ya nuna ba. Zaki ciro guda ɗaya madaidaici, zaki yanka, saboda kin ga ba zaki bane magani mai yawa. In kuma kina da waɗanda za ku har haɗa ku yi da yawa to. Sannan zaki samu, na ci albasa mai lawashi, sannan zaki samu kuma farar albasa, farar albasa. Sannan zaki samu namijin goro, zaki samu namijin goro. Sannan akwai garafuni. Garafunin kun san yana da ya zan ce kaman ban da ganyen shi akwai kwalle-kwallen da yake yi. Garafuni kaman fruit ɗin garafuni. To zaki samu guda ɗaya. Kamar idan zaki na mutum ɗaya ne, kamar naki ko na mutum biyu, zaki sa tafarnuwa kaman ƙwaya-ƙwayan tafarnuwa kaman guda 7 zuwa 10. Zaki samu shi kuma wannan ƙwallon garafuni shi kuma kaman guda ɗaya haka madaidaici. Sannan zaki samu wannan da na ce, me sunan shi, gwanda wanda bai nuna ba, shi kuma guda ɗaya amma madaidaici. Sannan za ki samu namijin goro shi kuma kaman guda biyu ko guda uku, shi ma sai ki ɓara ki gyara shi. Sannan idan kin ɓare wannan, za ki iya samun 'ya'yan gwandan duka, za ki iya ki haɗa ki yi amfani da shi. Za kuma ki iya samun gwanda mai kyau wanda 'ya'yan aka fitar da su suna da kyan, saboda maybe idan wanda bai nuna bane ba za a samu ɓawon sosai da yawa ba, za a samu kai 'ya'yan da yawa a ciki. To za ki iya samun 'ya'yan daban sai ki haɗa ki zuba a ciki. Za ki samu farar albasan shi kuma kamar guda biyu zuwa uku manya, shi ma sai ki sa. Sannan za ki samu shi kuma albasa wanda yake haɗe da lawashi, albasa da lawashin gaba ɗaya, shi ma za ki haɗa. Sannan za ki samu lemon grass. Lemon grass idan kin samu, ba ganyen za ki amfani da shi ba. Idan kin tumɓuko shi, akwai asalin na ƙasan wanda za ki ga yayi kamar ɗan ƙullutu, kamar ɗan albasa haka. To shi za ki datsa wannan ƙarshen, shi za ki saka. Shi ma in kika samu na guda biyu haka ko guda uku, shi ma ya isa. So da haka idan kika tashi za ki zauna, papaya ɗinki ko in ce abuna ɗinki, popo ɗinki, ki daddatsa shi, ki yayyanka shi, ki ajiye gefe guda. Komai kuma ki wanke, saboda kar ya zo ke kina neman hanyar da za ki kashe cuta, amma kuma abubuwan da kika yi amfani da su they are not clean, sai ki sake harba ma kanki wani cuta. So da haka komai ki ijiye shi clean. Za ki samu turmi ko inda za ki daddaka. Kin ga kamar tafarnuwanki, za ki sa shi ki dan daddaka shi yanda zai yi releasing juice ɗin shi sosai. Za ki daddaka shi sai ki zuba a tukunya. Za ki samu ganyen gwandanki, za ki wanke, sannan ki yayyanka shi, za ki zuba a cikin tukunya. Za ki samu wannan ƙwallon garafuni. In ko baki samu ƙwallon garafunin ba, za ki yi amfani da ganyen garafunin, amma ɗan kaɗan za ki yi amfani da shi, ba wai sai kin cika da yawa ba, ɗan kaɗan na ganyen garafunin, saboda maybe wancan ɗin ba za a samu ba. To in dai kin samu wannan ɗin ganyen, to shi ma ki wanke ki zuba, ko da busasshe ne ba wani abu, ki wanke ki zuba a cikin tukunya. Sannan lemon grass ɗinki, idan baki samu asalin ƙasan ba da ganyen gaba ɗaya, ki bar shi, zaki ki yayyanka ganyayyakin lemon grass. In ma baki samu ba, zaki iya ki bar shi. Cittanki zaki yayyanka ta, ita ma ki daddatsa ta, sannan sai ki zuba a ciki. Sannan sai farar albasan ki, ita ma ki wanke ki daddatsa ki zuba a cikin tukunya. Sai ɗayan albasan ki mai lawashi, shi ma ki yayyanka ki daddatsa ki zuba a cikin tukunya. ‘Ya'yan gwandanki su kuma ki yayyanka, ki yayyanka, ki yayyanka, ai ki ‘ya'yan gwandanki ki daddaka, ki daddaka, ki daddaka. In suka daku, ma'ana suka ɗan farfashe kenan, su ma sai ki zuba a cikin tukunya. Da sauran abubuwan ma da na ambata duka za ki zauna ki saka su a cikin tukunyanki. Sannan sai ki samu ruwanki mai kyau sai ki zuba a ciki. Shi ma wannan gwandan wanda bai nunan ba, shi ma za ki yayyanka madaidaici, ko da in babba ne ki sa rabi, sai ki yayyanka ki yanka, sai ki sa ruwa isasshe wanda zai dafa maganin. Idan suka dahu sai ki bari su huce. In kika tace sai ki rinƙa sha. Wannan haɗin da kike gani, wannan haɗin da kike gani, duk yadda infection ya kai ƙarfi a jikinki, masu gonorrhea, masu yeast, ba shi da daɗi, saboda kun san magani da ya ji irin wannan haɗin ba zai yi daɗi ba. Amma idan kika daure kika sha, duk yadda ke gani infection ya yi ƙarfi a jikinki, Ko da ba duka wa'innan abubuwan ba, saboda akwai abubuwan da maybe ba za ki samu duka ba. To kamar yadda nake gaya muku, idan kika samu kamar 90% na abubuwan da na faɗi yayi. To in kika samu kika gyara, kika yayyanka, kika ciccire, kika gyara abinki, kika dafa shi, sai ki tace. Za ki iya sha ke da mijinki, za ku iya sha idan kuna da STDs, duk ku rinka amfani da wannan. In Allah ya da duk infection ɗin da kike fama da shi, za ki ga kaman an yi ruwa an ɗauke. Daga fara shan wannan magani za ki kamar an yi ruwa an ɗauke. Da haka yadda za ki rinka shi ma, kamar yadda ce dan wannan cikin ludayi, kar ma ya gama kai cikin ludayi, saboda maganin yana da ƙarfi, kar ma ya gama kai cikin ludayi. Shi ma haka za ki iya ki saka abinki ma a cikin fridge. Kullum in kika tashi sai ki ɗan diddila sai ki sha. Kullum in kika tashi sai ki diddila sai ki sha, safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma. In yayi miki ƙarfi zaki iya sha sau ɗaya a rana. A hankali a hankali zaki ta sha, zaki ga kaman ana koro infection. Idan kina zubar ruwa ne, warin gaba ne, wane ne wane ne, to zaki ga kaman an yi ruwa an ɗauke. Sannan sai ki rinka tsarkinki da su magaryanki nan, tsarkinki su magarya, lalli ɗan kaɗan, kanumfarinki, wannan kanumfarinki, ɗan hulbanki ɗan kaɗan, sai ki ɗan rinka dafa su, ki ɗan jefa tafarnuwa, sai ki ɗan rinka dafa su, kuma kina zama a ciki ko kina tsarki a ciki ko kina tsarki da shi. Da izinin Allah kina wanke gaban ki sosai, to shi kuma zai taimaka ma duk wani abin da ke ji, ƙaiƙayi, zubar ruwa, waye, shi kuma zai rinka taimaka ma na wajen, yana koro miki cutan. Za ki ga kaman ana koro cuta. In kika tashi fitsari ko kika je wannan kika tsuguna, za ki ga kawai haka za ki ga ruwan, haka za ki ga ruwa yana duddulo miki yana fita. Za ki ga cuta kamar ana wanko ta ana zubo ta da izinin Allah. So kun ga wa'innan ba abubuwa ba ne masu sauƙi in muka dage muka cire ƙiwuya. Kuma fa kun sani fa ko abun mamaki, wato Allah ko Allah mai rahama ne, Allah mai rahama ne, Allah kuma yana son bayansa. Wallahi yan uwa, duk wata shukar da kika kalla a duniyan nan, babu wacce Allah bai sanya wani amfani a cikinta ba. Yanzu kun ga da nake abubuwan magani, sai yanzu akwai abubuwan da muna yara muke ɗiba muke watsar da su, muke zubar da su. Amma yanzu kawai idan na zo kan karatun wani herb ɗin, idan na ga kawai ashe kazan da muke yanka muke yadda shi muke kaza, irin ciwukan da yake warkarwa, sai ka yi mamaki. Don haka nan Allah ya riga da ya san akwai masu kuɗin da za su iya fita ƙasashen duniya su je a yi treating ɗinsu kowane irin infection. Ya riga da ya san akwai masu kuɗin da za su iya zuwa su je su nemi kuɗi su je su warkar da kansu. Ya san kuma akwai talakawan da ba su da yanda za su yi, ba su da shi. Shi yasa su ya sanya muku harkar lafiyanku a kusa da ku. Yanzu gwanda ne abin wahala? Ga ta nan duk kusan a unguwa sai ki samu gida nawa suna da gwanda. Gwanda haka nan ma za ta iya ta fitowa unguwa. Albasan ne, faran albasan ne babu, koko ɗaya albasan mai lawashin ne babu. Kun gani, garafunin ne da take fitowa ma kawai in ta samu guri ya mata kyau, garafuni za ta bi katanga ta fito. Kin gani, wani ma ba sai kin kashe kuɗi ba. Namijin goro nawa ne namijin goro? Kun gani? So akwai abubuwa da yawa da suke da sauƙi. Lemon grass fa, unguwa ga suna ana shuka su yanzu a gidaje, zuwa zaki ki roki arziki ma. Ki ce dan Allah ya tsan min kaza in saka. Tafarnuwa nawa ne tafarnuwa? Hana ₦50 za a ɗaya miki, hana ₦20, har na 10 ma ana badawa. So kun gani, ashe Allah ya sanya mana magungunan mu a kusa da mu. Allah ya sa mana harkokin samun lafiyar mu a kusa da mu. Abin da za mu yi kawai shine mu yi recognizing abubuwan da suke kusa da mu da amfanin mu. Kar wani ya zo na ya ce muku kaza yana amfanin kaza, ku ɗauka kawai jin daɗi ne ya karkace ya ce ku yi amfani da kaza, ku sa kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. No, wallahi. Saboda inda dan haka din ne, ai mutane ma ba za su rinka sauraron ka ba. Inda kawai da abin da ka ga dama ne kawai, mutum kuma ya ga ya sha kaza, ya kace kaza, kace ya ga duk ba ɗayan da ya mishi amfani. So abin kenan. So ina fatan za mu mayar da hankali mu koma harkar natural. Ina fatan za mu mayar da hankali abin da yake abin da Allah ya sanya mana a kusa da mu. Ina fatan za mu koma mu yi amfani da shi. Ina fatan wannan zai kasance eye opener. Ina fatan za mu mayar da hankali akan kashe infections ɗinmu. Dan Allah mata, idan kin ji ƙaiƙayi, kin ji zubar ruwa, waɗannan abubuwan da na faɗa kawai za ki je ki nemo su.
Yanzu ko albasan nan kika hada, kika sa kaza, ɗan garafunin kika kaza da kaza kika, sai ki mamaki. Saboda akwai infection wata na wani zaki ji an ce, ina gani in mata ta yi posting ko a wasu groups haka na Facebook, tunda ni ban cika zama a groups inda ake irin surutan banza ta WhatsApp ba. Yawanci groups ɗin addini ne nake ciki. So idan irin kamar ta Facebook haka an yi adding ɗinka a wani groups, akwai inda ake ga kawai in kika maybe ko ba kya komai kika shiga wani group ko wani abu haka, kawai sai ki gani wata ta yi magana akan infection na damuna, a bani abin da zan sha. Iyakan dai abin da na ga ana rubuta, ki dafa kanumfari. Iyakan abin da na ga ana sawa shine ki dafa kanumfari, ki dafa masoro, ki dafa kanumfari, ki daka kanumfari, ki daka masoro, ki sa menene wannan magariya, ko ki sa garin zogale, ko ki sa saiwar zogale. Iyakanta kenan abubuwan da ake faɗa. Wallahi iyakan su kenan. So amma wa'innan abubuwan, akwai abubuwan da su kaɗai ba su da powers ɗin da za su warkar da kai. Kun ga na ƙarshen nan da na faɗi? Kun ga na ƙarshen nan da na faɗi? Kun ga na ƙarshen nan da na faɗi? To shi kenan, amma dai ku je ku haɗa ku yi amfani da shi. Babban abu ne na zauna na gaya muku, ba ƙaramin abu ba ne wannan. Ko magani ne mutum yake yi ya haɗa shi yake sayar, ba shi nake yi nake sayarwa ba actually. Amma wannan da na faɗa muku, kina dafa shi kina sayar da shi a matsayi, ba shi da daɗi dai, saboda kin san wannan haɗaɗan da ya ji wala ba zai yi daɗi ba, ba shi da daɗi. Amma kuma dama magani an yi shi dan daɗi ne? Magani ba a yi shi dan daɗi ba. To wannan kawai na baki sana'a. In so kike a unguwanku ki rinka sayar musu da maganin sanyi, haɗa wannan ki rinka sayar musu, kiga ikon Allah. Wallahi sai dai idan mutum bai sha ba. Masu fama da herpes, masu fama da me ake ce mishi, menene, oho, ciwuwuka dai na infections ga sana iri-iri, kala-kala na sanyi, su haɗa su yi amfani da shi su ga ikon Allah. So duka duka a nan na kawo ƙarshe akan maganin infection kashi na huɗu. Ina fatan kun ɗauki darasi, ina fatan kuma abubuwan da na faɗa za a duba. Aidan ɗin nan Aidan, idan kuma Aridan ne, Aridan. Idan Kimba ne, Kimba. Akwai dalilan da yasa nake faɗa, nake spelling. Idan Oziza ne, Uziza, shine Oziza seeds kuma Seeds. Idan kika yi browsing ma za ki gani, saboda akwai abubuwan da nakan so ku yi browsing. Kun gane? In kika yi browsing na sani da ido, ba zan je siya a cuce ni ba, ko ba haka ba? Amfanin shi kenan. Saboda abin da baki sani ba za a iya zuwa a baki abin da so. Dan Allah mutane, ina mai baku haƙuri. Kamar yadda kuka sani, busy person ce ni. Kuma apart from that, ba zai yiwu in ba da lokaci in yi bayani, in yi bayani, in yi bayani. Wai mutane, wai in an je an siyo abin, sai kuma an zo an neme ni, wasu su neme ni ta email, wasu su neme ni ta chatting, wasu su neme ni ta Facebook, wasu su neme ni ta WhatsApp, duk inda aka gani kawai sai a fara mun tambayoyi. Jama'a, mutum ya zauna yi muku bayani, kun je kuma a misali yanzu na ce Haltit, Haltit, in kika yi browsing za su nuna miki Haltit wanda yake kwaya-kwaya, za su nuna miki Haltit wanda yake gari. Kin san shi da ido, za ki je ki siya. Wai amma in an siyo din kuma sai an ɗauki hoto an zo an nuna mu. Akwai abubuwan da fa wallahi in mutane sun turo bana buɗewa. Bana buɗewa saboda abubuwa suna min yawa. Dan girman Allah ku rinka rage min abubuwa. Idan kin je kin siya abu, browse. Muna da wayoyi masu browsing, to me ya amfanin su a hannunmu? In duk abin da na faɗi ki yi browsing. In shammar na ce yi browsing shammar. Kina browsing, in kika sa fennel da turanci, Fennel, fennel, kina dubawa zai fito miki, shikenan. In cumin ne, Cumin, sai seeds. Kina dannawa ga su nan za a fito miki da hotuna iri-iri. Kin san me kika, kin san menene. Kun gane? So kar ya zamana kowane kankanin abu, kowane kankanin abu sai an zo an tambaye ni. Akwai abubuwan da wallahi ba ni da lokacin an samu kuɗaɗe ne, ba wai dan ban san an samu ba, sai dan dole abubuwa za su yi maka yawa. To ina tunanin shine kawai abin da abubuwan da na faɗa sababbi. Sai coriander, Coriander, Shine coriander. Idan kuma kusbara ne, kusba, sai bara ko kusbara. So dan Allah, duk abin da na faɗa a rinka yin browsing. In turmeric ɗin ne, ki yi browsing, za a nuna miki busasshe. In cinnamon ɗin ne, in ganyen oregano ɗin ne, babu abin da ba za a nuna miki ba da kin gani a hoto. Ko baki riƙe sunan ba ma, da kin nuna musu kin ce kun ga irin wanda, za su ce a ai kaza ne, ai akwai ma mai kyan shi, akwai mabi da shi, duk za su gaya muku masu shago, sai ki siya. So dan Allah a rinka sauƙaƙa mana abubuwa, kar a rinka zuwa ana cewa wancan mai wulaƙanci ce, ana mata tambayoyi ba ta san ansawa. Akwai abubuwan da kawai dole ka haƙura da shi ne, saboda ba za ka ce rayuwanka gaba ɗaya kullum kana cikin chatting da mutane ba ne, ba zai yiwu ba. Ai mutane suna da abubuwan da suke yi su ma. So shi sa in na tashi yin audio nakan ɗauki lokaci mai tsawo na yi bayani. In ki ji so ɗaya, ki ji so biyu, ki ji so uku. Akwai abubuwan da a na farko, a na biyu ba za ki ji ba, sai ki ji a na uku. Kun gane? Ki fahimta. Ba kawai daga sauraron abu ba, wani lokacin ko ana surutu ko ana wani abu kika saurara ko ba a nutsa ba, sai ki zo ki tawa mutum unnecessary tambayoyi. So ina fatan dan Allah mutane za mu rinka kiyayewa. Ina fatan kuma za mu yi amfani da duk abubuwan da muka ji, sai Allah ya haɗa mu kuma a na biyar. Da insha Allah in na sake samu abubuwan za ku sake gani na, ko ba haka ba? Sai Allah ya haɗa mu a ciwon sanyi na biyar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.